Ce, Malam, is it permissible to raise hands for dua after foreign prayer?
After what?
After foreign, yes, prayer. Ya ce reference the book by Dan Fodio because I enjoined raising my hand to pray.
Wato, from the beginning, Islam is not all about what you enjoy. It's about what is permissible. That you are enjoying something doesn't mean that you are doing the right thing. But as long as what you are doing is permitted, and at least you are following the footsteps of the Holy Prophet or the Sahaba, or at least it is Allah subhanahu wa ta'ala that instructed you to do so. There is nothing wrong in raising hands to pray for Allah subhanahu wa ta'ala during dua, but it has not been reported that the Holy Prophet Muhammad did so after the first prayers. Did you get it clear? But even during Jum'at prayer, somebody demanded that the Prophet will at least make a supplication for rain, and the Prophet did so by raising his hands up. But after the first prayer, you say you are raising your hands up to pray for Allah subhanahu wa ta'ala. Yeah, I'm not against you doing so, but it has not been reported that the Prophet did it. And as long as you want to be among the resident of Jannah, you can only achieve that by following the footsteps of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Because if you really love the Prophet sallallahu alaihi wasallam, I know you will do exactly what the Prophet did and abstain from anything that the Prophet abstained from. But I'm not telling you it is haram, but I will only advise you to follow the footsteps of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because we know nothing about religion unless when the Prophet said this is religion. So ba mu iya sanin me addini sai lokacin da manzala ce da mu me addini. Ba na cewa kayi kuskure in ka ɗaga hannayenka bayan sallah ta farilla ka ne ya Allah da addu'a, sai daidai ba mu rawaito manzon Allah yayi ba. Ni kuma na kan so abinda manzon Allah aka rawaito yayi mi ya ishe mu. Ban ce kayi kuskure ba, ban kuma kushe ka ba, amma ina kallon bin manzon Allah daki daki akwai riba a cikinsa. Gaskiya akwai romo kuma akwai alheri a ciki. Domin aka tambaye ka ran tashin kiyama dan me yasa kai kaza, ce dan na ga manzon Allah yayi ne. Ina kallon ka tsira. Akalla kana da aya laqad kana lakum fi rasulillahi me uswatun hasana. Aka ce me yasa ba kai ba? Ce wallahi ban ga manzon Allah ya ba ne. To ai ka samu hujja dan Allah haka ya ce da kai. Amma in kai abu aka tambaye ka me yasa kai kuma ka fara kama kama, ni ina tsoro. Da haka ba kai laifi ba a wurina dan ba ni nake ba da lada da alhaki ba, amma dai ka bi manzon Allah.
Alhamdulillah. Wani ce assalamu alaikum. Ya ce malam, between my siblings who we share the same mother and my siblings who we share the same father, ya ce which one has more right on me?
All of them have right. All of them have right. All they have right. So you have to respect them, provide for them, and do what a big brother is supposed to do or a brother is supposed to do to his siblings. Did you get it clear? So the question of discriminating just because you are the same father with this and this one you are the same mother and father, this is Shaqiqi and this is Le'abi, I think it's not, it's uncalled for. So at least they all have equal right as your siblings. Let me just tell, not even them, even me, I have same right to you because of what I'm a Muslim. Innamal muslim, innamal mu'minuna, innamal mu'minuna fa aslihu. So what is it? We are all brothers and sisters now. So respect me. Ban ce ka bambance ba, sai dai wajen gado. Shaƙiƙi a wajen gado ya fi ƙarfi akan wanda yake mai li'abbi. To shi kuma wajen gado ne kawai, amma ba wajen kyautata ba. Wajen kyautatawa duk ɗaya suke. Har ni ka kyautata min, an gane? Saboda ni ma ɗan uwanka ne. Ba ji ba? Ni da ma na cikin su ma, ka gani? Ka kyautata min, ka mutunta ni, kar ka cuce ni, kar ka zalunce ni, kar ka mun wani abin da zai zama abu da ni ma kada in ma.
To kuma me kuma wani haƙƙi kake nema daga can? Kuma ina jin yunwa ka bani abinci, kai ma in kana ji in baka. Wannan shine addini. Amma ka rinka tunanin a wannan dan uwana ne, wannan ba dan uwana ba, wannan baban mu ɗaya, wannan baban mu ɗaya ba, ina ganin aji wannan gefe guda ɗaya. Duk ƴan uwanka ne, kuma dukkaninsu Allah zai tambaye ka akan su.
Alhamdulillah. Wani ce assalamu alaikum. Ya ce malam, between my maternal aunties and paternal aunties, who has more right on me?
Kai, har yanzu dai abin ɗaya ne. Har yanzu abin ɗaya ne. An ce wa ulul ahramu ko ba'duha aulami bi ba'din fi kitabillahi, ko ba shi kake so ka faɗa ba? Akramukallahu malam, duk suna da right. Kowanne kuma sai ka kai masa me ziyara na zumunci. Yan uwanka na ɓangaren uwa a kai musu ziyara, na ɓangaren uba su ma a kai musu me ziyara, a yi zumunta. Ina fata an fahimta. Eh, sai dai akwai wasu haƙoƙi da waɗanci suke tafiya. Misali yanzu in ka kisan kai, Allah ya sauke na kuskure, to na ɓangaren mahaifinka su ne paternal side, su za su biya diya. Kaga su kuma tashin hankali ka sa su a ciki. Haka ne? Na uwa kuma suna kallon ka, su ba sa cikin wannan biyan me diya ɗin. Ina fata an fahimta. Kuma waɗancan na ɓangaren uba su ne kake ansa sunansu, da an ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu me inda Allah. To sai ka ɓangaren nan. Amma wajen kyautatawa da zumunci duk ɗaya ne. So shi ma tambayar nan ba na son ta. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Kawai ni ba na son tambayar. To me amfanin tambayar? An gane me nake? Kada so ka ji in wannan ya fi wannan, wannan abin da kake faɗa sai ka mutu, sai mu duba wa zai gaje ka. Ba ka rayi. Amma in kana duniya kowane sai ka mutunta shi, kuma kowane za ka kai masa ziyara, kowane za ka yi zumunta da shi. So babu magana wa ya fi wani. Allah mana jagoranci.